Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa, a ci gaba da kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke kawowa daga malamai daban-daban a wannan tasha ta mu ta Zumuncin mu TV a cikin wannan wata na azumin Ramadana mai albarka da muke ciki na wannan shekara ta 2024. A wannan lokaci insha Allah za mu kawo muku ci gaban tafsirin a Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani wanda yake gabatarwa, wanda wannan shine tafsiri na rana na 4 ga watan azumin Ramadana, wanda za mu ji daga bakin a Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani, tare da fatan Allah ya saka masa da alkhairi da ƙoƙarin da yake, da kuma fatan Allah Ubangiji ya ba mu ikon saurara kuma ya ba mu ikon aiki da abin da Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani zai karantar da mu na daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma. Amin. A yi sauraro da kallo lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تعرفنا بها إياه. باياك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Baƙara aya ta 127. Jiya mun tsaya akan yadda muka yi bayanin Annabi Ismail da mahaifinsa Annabi Ibrahim alaihimassalam, yadda suke gina ɗakin Ka'aba, da yadda tun yadda aka haifi Annabi Ismail ɗin, da yadda ya zo har mahaifinsa ya same shi ya ce masa Allah ya bani umarni da na gina ɗakin Ka'aba a nan gurin, don haka ka zo ka taya ni. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake hakaitowa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran al'umma gaba ɗaya domin ya tabbatarwa da Yahudawa, Ubangiji ka karɓi wannan aiki namu, innaka antas samiul alim. Allah Tabaraka wa ta'ala kai ne mai yawan jin addu'an bayinka, kuma kai ne masanin komai da komai na sirrin bayinka wanda yake ɓoye da kuma wanda yake sarari. To dama a can wannan wato an tuna yadda muka faɗa, Annabi Ibrahim lokacin da ya tafi ya bar Annabi Ismail alaihi salam shi da mahaifiyansa, dama ya yi addu'a ya ce wa Allah, rabbi inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram. Allah ga iyalaina na zaunar da su, na ajiye su a wannan fako gurin da babu ruwa babu shuka, amma kuma na sani Allah wannan gurin akwai ɗakin ka mai girma. Rabbana liyuqimus sala, Allah ka taimake su su tsai da sallah. Faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim, Allah ka sa zukatan mutane ya dinga bege yana kwaɗayin ɗakin Ka'aba, yana kwaɗayin wannan gari na Makka. Warzuqhum min thamarati, Allah ka azurta su da yayan itatuwa la'allahum yashkurun, dan lallai su gode maka. La'alla alqur'ani, la'alla tana da ma'ana, wato tana daga cikin alarabci, tana daga cikin abin da ake ce mata wato a af'alu taraji ko min hurufi taraji, abin da kake kwaɗayi. Misali ka ce, in ce maka yau zaka zo waje na ka sha ruwa, sai ka ce la'alla atika.
Ko la'alli atika, wataƙila zan zo wajenka, wataƙila, la'alla tana bada ma'anan wataƙila, amma in ta zo Alƙur'ani Allah ya faɗe ta, to ba ta bada ma'anan wataƙila, tana bada ma'anan tabbas. Saboda bayan da za a ce Allah zai yi abu sai Allah ya ce wataƙila zan yi kaza, Allah ba zai yi wataƙila ba, Allah yana bada ma'anan tabbas ne. To Annabi Ibrahim bayan ya yi wannan aya ta gaba sai ya ce rabbana, ya Ubangijinmu, waja'alna muslimaini laka, Allah ka mai da mu mu zamanto masu miƙa kai gare ka, musulmai, cikakkun musulmai, wa min zurriyatina ummatan muslimatan lak, Allah a zuriyan mu ma Allah ka fitar da musulmai wanda suka yadda da kai, wa arina manasikana, Allah tabaraka wa ta'ala ka shiryar da mu, ka dora mu daidai akan ibadan mu, wa tub alaina, Allah ka yafe mana, innaka antat tawwabur rahim, domin Allah kai mai yawan karɓan tuban bayinsa ne, kuma Allah kai mai yawan rahama ne. To da haka Alqur'ani yake ya kaitowa kamar yadda yake faɗa cikin Suratul Furqan, yace wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Wannan wata addu'a ne cewa Ubangiji suna sune waɗanda suke cewa Ubangiji hablana min azwajina, Allah ka sa daga cikin matayenmu, wa zurriyatina, da ƴaƴanmu, qurrata ayuni, su zamanto wato sanyin idaniya masu bin Allah, waj'alna lil muttaqina imama, Allah ka sa mu jagorori, mu zamanto jagorori masu tsoron Allah. Wannan yana gwada yan uwa, duk lokacin da mutum Allah ya baka zuriya, to ba samun zuriya ba, kai addu'a kullum Allah tabaraka ta'ala yi wa zuriyanka albarka. Idan Allah ya wa zuriyanka albarka, to zaka samu kwanciyar hankali. Amma in ya zama na zuriya ta lalace, za ku ga wasu kila rashin samun irin wannan albarka addu'a ne, sai ka ji an ce ɗa ya kashe ubansa, ko wani kaza ya yi wa mahaifiyansa kaza. Ina kallon wani labari jiya, ana wani magana a wani gari na ƙasar na, ana cewa wani yaro ma mahaifiyansa yi wa fyaɗe, a'udhu billahi. To kaga wannan rashin albarkan zuriya ne. To in Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda ‘ya'yansa annabawa ne, amma yana addu'a yana cewa waje Allah musulmai ne laka wa min zurriyatina, Allah ka mai da mu musulmai nagari tare da zuriyarmu, wa arina manasikana, Allah ka shiryar da mu, ka nuna mana hanyar ibada, wa tub alaina, ka karɓi tuban mu, innaka anta tawwabur rahim. To ashe kai ma irin wannan wata yanzu in ka tashi, so da yawa mutane ba su gane irin wannan ni'imar, saboda kawai burinka kawai a ce Allah tabaraka wa ta'ala ya baka yaya. To ba ya baka yayan ba, ya baka yaya na gari, ya zama na kullum ana musu addu'a Allah ya shiryar da su, Allah ya datar da su, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka Allah ya taimake mu. Rabbana wa ba'as fihim.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce rabbana, Ubangijin, wannan da addu'a Annabi Ibrahim ne, wa ba'as fihim rasulan, Allah a cikin ‘ya'yana da zuriyana ka turo musu wani babban manzo. Saboda Annabi Ismail lokacin yana yankin Makka inda bai tuka, a lokacin suna gina ɗakin Ka'aba suke wannan addu'a. Ma'ana Annabi Ismail ya riga ya auri ‘ya'yan Larabawa, ‘ya'yansa da zai haifa a lokacin dukkan su Laraba ne. To Annabi Ibrahim sai yake wannan addu'a, Allah a cikin wannan ‘ya'yan namu wa ba'as fihim rasulan, ka turo musu wani babban manzo, aikinsa ya tulu alaihim ayatika, kullum ya dinga karanta musu ayoyinka, wa yu'allimuhumul kitaba, ya dinga koya musu littafin da ka aiko shi da shi, wal hikimata, ya koya musu sunnoni, wa yuzakkihim, ya tsarkake su, innaka antal azizul Hakim, lallai Allah kai ne mabuwayi kuma mai hikima cikin komai. Kaga addu'a Annabi Ibrahim ta karɓu, saboda a cikin 'ya'yansa wannan addu'an ittifaqin mufassirai addu'an na akan manzo Allah ta faɗa sallallahu alaihi wasallam, cewan Allah ka turo musu wani babban manzo. Rasulan ɗin nan na kira ne, amma kuma tadullu ala ta'azimi wat takrim, tana gwada girman manzon Allah. Allah ka turo musu babban annabi, sai Allah ya turo manzon Allah daga cikin yayan Annabi Ismail. Dan haka al-Imam Ahmad radiyallahu anhu ya rawaito mana hadisi daga al-Irbad bin Sariya, manzon Allah yana faɗa yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace inni indallahi la khatamun nabiyina. Annabi yace ni a gurin Allah ni ne cikamakin annabawa, bayana ba wani annabi. Wa inna adama la munjadilun fi dinatihi, Allah ya sa ni cikamakin annabawa ne tun Annabi Adam yana yumbu yana tabo, Allah ya maida ni cikamakin annabawa ne.
Manzo Allah ya ce wasa unabbi'ukum bi awwali zalika, barin ba ku labari farkon yanda al'amari na ya kasance. Yace farkon al'amari na da'awatu abi Ibrahim, ni ne addu'an babana Annabi Ibrahim, shine rabbana wa ba'as fihim rasulan, Allah ka turo wani annabi a cikin su, ya tulu alaihim ayatika, zai dinga koya musu, ya dinga karanta musu ayoyinka, wa yu'allimuhumul kitaba, yana koya musu alqur'ani, wal hikmata, da sunnarsa, wa yuzakkihim, manzo Allah yana tsarkake su, innaka antal azizul Hakim, lallai kai ne al'azizu mabuwayi, alhakim wanda yake mai hikima. So kaga kun ga a nan manzo Allah ya ce ni ne da'awatu abi Ibrahim. Abu na biyu manzo Allah ya ce wa bisharati Isa, manzo Allah ya ce ni ne albisharan da Annabi Isa ya yi wa al'ummansa. Alqur'ani ya gaya mana wanne ne bisharan Annabi Isa. Ya ce inni rasulullahi ilaikum musaddiqun lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad sallallahu alaihi wasallam. Yace Annabi Isa ya ce lallai ni manzon Allah ne zuwa gare ku, musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati, kuma na zo ina gaskata abin da ya gabace ni littafin at-taura, sannan kuma fa wa mubashiran, ina muku albishir, bi rasulin, da wani babban manzo ya timin ba'di, da zai zo a bayana, ismuhu Ahmadu, sunansa Annabi Ahmadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan manzo Allah abu na uku da ya faɗa cikin hadisin ya ce wa ru'ya ummillati ra'at, manzo Allah ya ce ni ne mafarkin da mahaifiyata ta yi. Yace wa kadhalika ummahatun nabiyina yaraina, haka dukkan iyayen annabawa suna mafarki kafin su haifi iyayensu annabawa. Mafarkin da mahaifiyar manzo Allah ta yi, ta yi mafarki ta ce ta ga kaman wato haske ya fita daga cikinta, sai da ya zama na hasken yana haska mata katangun Kisra da katangun Sham. Manzo Allah ya ce to wannan hasken da mahaifiyata ta gani, manzo Allah ya ce ni ne wannan hasken. To kaga a nan yana da kyau mutum ya yi taka tsantsan, ga annabi yana faɗa mahaifiyarsa fitar da haske take yi, wani kuma yana cewa ai mahaifiyar nan ta manzo Allah tana wuta, in tabe ta shiga wuta saboda me? Yanzu Allah ya bata manzo Allah ya kasa bata aljanna, hankali bai kama ba. Kuma fa manzo Allah duk aikin nan da manzo Allah ya zo ya duniyan nan da kuke gani, annabi ya zo ne gaba ɗaya aikinsa kawai ya cece mu daga kar mu faɗa wuta mu shiga aljanna. Allah yana gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana manzo Allah yana zaune sai ya karanta ayoyi biyu da Annabi Isa da Annabi Ibrahim suna faɗan. Annabi Isa yana cewa Allah bayin nan bayinka ne, in ka ga dama ka azabtar da su dama bayinka ne, in ka yafe musu kai mai yawan gafara ne. Annabi Ibrahim shi ma kai faɗa ka al'ummansa. Manzo Allah da ya zo kan wajen kawai sai fashe da kuka. Annabi na kuka sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu ya ce tare da Allah ya san me yasa annabi kuka, ya ce ka tambaye shi me yasa ke kuka. Manzo Allah ya ce ta'ammaltu hala ummati, na lura wani hali al'umma ta za ta shiga a ranar lahira in ya zamana aka ce na bar su kawai na ce sai yanda kai da su. Ya ce ni ina son ka sa na a tsakani, duk ran da za a zo a kamo wani ɗaya daga cikin al'umma na za a mai shari'a, annabi ya ce in tsaya gani ina kallon me za a yi masa. To kai kana ganin zai baka ka shiga wuta? Sai Allah ya ce to ka gaya masa inna sanurdika fi ummatika. Malaika Jibrilu ka ce mai ya kwantar da hankalinsa, annabi za mu gamsar da kai akan al'ummanka. Shine sai aka saukar wa annabi wayi ya sauka, wala saufa yudika rabbuka fatarda, Allah zai baka ceton al'umma har sai ka ji ka gamsu. Sabon manzo Allah ana saukar da wannan ayan suka ce sai muka ga manzo Allah ya fito yana ta dariya, yana murmushi, yana haka da hannu, yana cewa izan la arda wahidun min ummati fin nari, in kuwa aka bani yanda nake so ba zan yadda mutum ɗaya a cikin al'umma ta ya shiga wuta ba. Idan la arda wahidun min ummati fin nari. Annabi yana kada hannu, yana girgiza kai, yana dariya. Kana ganin yana cewa ba zai yadda ka shiga wuta ba, ba zai yadda in shiga wuta ba, kuma ya yadda sayyidina Abdullahi da sayyidina Amina su shiga wuta. Aiwa annabi adalci, aiwa annabi adalci ba, aiwa annabi adalci ba, a mutunta annabi ba in har za iya hakaito iyayen annabi suna wuta. Waɗansu sun rawaito, ka ce Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu, amma wallahi iyayen annabi yan aljanna ne. Kai aljanna inda iyayen annabi ba za su shiga aljanna ba, wallahi wuta za ta koma aljanna, ba mai shiga aljanna. Hikimar risala annabi ta faɗi a ce wai iyayensa za su shiga wuta, risala ta faɗi.
Da haka iyayen manzo Allah gaba ɗayan su tsarkaka ne. Kuma a nan ne fa Sayyidina Hassan bin Sabit da ya ji daɗin abin da aka gaya wa manzo Allah sai yake cewa qara'ana fi duha wa la sawfa yu'ta fasarra qulubana dhaka al'ada'u wa hasha ya rasulullahi tarda wa fina man yu'azzabu aw yusa'u. Yace mun karanta a cikin suratul duha Allah zai baka ceton al'umma har sai ka gamsu. Yace mu kuwa mun san ba zai taɓa yiwuwa ba ya rasulullahi ka yadda a cikin al'ummanka a samu mutum ɗaya ya shiga wuta ko a samu mutum ɗaya ma da za a ɓata mai rai a ranar kiyama. To kaga wannan duk yana gwada girman manzo Allah. To manzo Allah shine ya ce wa ru'ya ummillati ra'at. Wannan hadisin kenan. Hadisi na gaba daga Luqman bin Amir ya ce samitu Aba Umama al-Bahili, ya ce na ji sahabin nan Abu Umama al-Bahili kala ya ce qultu ya Rasulullah, nace wa manzon Allah ma kana awwalu bad'i amrika, annabi yaya farkon al'amarin kai kasance? Kala manzo Allah sai ya ce ana da'awatu abi Ibrahim, ni ne addu'an babana annabi Ibrahim. Ita ce wannan ayar rabbana wa ba'as fihim rasulan ɗin nan. Wa bushra Isa bi, ya ce ni ne wanda annabi Isa yake albisharan zanzo. Sannan wara'at ummi annaha kharaja minha nurun ada'at lahu qusur sham, mahaifiyata lokacin tana da ciki na da ta zo haifana ta ga wani haske ya fita daga jikinta, hasken nan sai da ya haska mata katangun Kisra da katangun Sham, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake a cikin Qur'anin da Allah ya saukar mai, Allah yake faɗa mana laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim. Allah ya tabbatar da wannan addu'a. Hakika Allah ya mana babban baiwa mu mu'minai, iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim, da Allah ya turo mana wani babban annabi daga cikin mu mutane, ba aljani ba ne ba kuma mala'ika ba ne, mutum ne amma ba irin mutane ba. Rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. To wannan haka girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Wa man yarghabu
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana akan Yahudawan da suke cewa su suna wato bin Annabi Ibrahim amma sun saba wa addinin Annabi Ibrahim, da Nasara su ma sun saba wa addinin Annabi Ibrahim, sai dai da awan bin sa a baki. Sai Allah yake cewa wa may yargabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa. Wa man yargabu an millati Ibrahima, wai waye zai ki an millati Ibrahima yayi addini irin addinin Annabi Ibrahim, illa man safiha nafsahu, sai wanda ya mai da kansa wawa. Allah ya ce wa laqad istafainahu, haqiqa mu muka zaba Annabi Ibrahim da annabta fi duniya, a nan duniya. Matsayinsa kuma wa innahu fil akhirati lamina salihina, matsayinsa yana tare da al'umman manzon Allah a ranar kiyama. A ranar kiyama Annabi Ibrahim alaihi salam Allah zai tashe shi tare da al'umman manzon Allah ne. Kun san ya kai wa annabawa, dukkan annabawa da kake ganin yawanci zaka ga suna cewa Allah ya tashe mu tare da salihan bayi, tare da girman su fa, amma suna burin su zamanto a cikin mu al'umman manzon Allah. Shobran yana cewa tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummati khairil khalqi zaka maqaluhu. Annabi Musa yana kwaɗayin ina ma a ce shi ɗaya ne daga cikin mu, ya ce zaka maqaluhu, haka yake faɗa. To shi ma Annabi Ibrahim Allah ya ce wa innahu fil akhirati lamina salihin, a ranan kiyama yana cikin wato salihan bayi. Abul Aliya da al-Imam Qatada suka ce nazalat hadhihi al-aya fil yahud, wannan ayat ta sauka tana yi wa Yahudawa raddi ne, ahadasu tariqan laysat min indillahi, saboda Yahudawa sun samar da wata hanya, wannan hanyar ba daga Allah take ba, ba sa yi kan addini daidai. Wa khalafu millata Ibrahima, suka saba suka bar addinin Annabi Ibrahim. Fama akhazuhu, ba su yi riko da addinin Annabi Ibrahim ba. Dan haka Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce musu wa man yargabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa, waye zai ce baya kwaɗayin ya bi addinin Annabi Ibrahim sai wawa. Wa laqad istafaina, wa haqiqa mun zaba Annabi Ibrahim, wa innahu fil akhirati lamina salihin. Annabi Ibrahim yana cikin salihan bayi al'umman manzo Allah a ranar lahira.
إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. وأوصي بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce iz lokacin da qala lahu rabbuhu, Allah ya ce wa Annabi Ibrahim aslim, ka miƙa kai ka musulunta. Qala aslamtu, Annabi Ibrahim ya ce na miƙa kaina na musulunta li rabbil alamina, wa ubangijin talikai. To wannan Annabi Ibrahim da Allah ya ce masa ya musulunta, shin ana nufin bai musulunta ba ne sai Allah ya ce masa ya musulunta? Ana nufin Annabi Ibrahim bai musulunta ba ne sai Allah ya ce masa ya musulunta? Za ku ga ba haka ba ne. Ma'ana Annabi Ibrahim ka musulunta, to adim ala ko dum ala islamika, ka dawwama akan musuluncinka. Kamar yadda muke faɗa ne a cikin Fatiha kullum muna sallah muna cewa ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Ai muna kan hanya madaidaiciya musulunci. To me yasa muke cewa kuma Allah ya shiryar da mu? Ma'ana Allah ka tabbatar da mu akan hanya madaidaiciya. Kamar yadda Alqur'ani yake faɗa, ya ayyuhal ladzina amanu aminu, ya ku waɗanda kuka yi imani ku yi imani. Allah ya ce kun yi imani, sai kuma ya ce ku yi imani. Ma'ana ya ku wanda kuka yi imani ku dawwama akan imani. To Annabi Ibrahim shi ma ya musulunta, amma Allah sai ya ce ma aslim, ka dawwama akan musuluncinka. Qala aslamtu li rabbil alamin, Annabi Ibrahim ya ce na dawwama akan musuluncin nan wanda na miƙa wa kaina wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub, Annabi Ibrahim yayi wa 'ya'yansa wasiya da Yaqubu da ɗan, wato ɗan 'ya'yansa jikansa kenan Yaqub, ya ce musu ya bani ya ku ‘ya'yana, inna Allah astafa lakum ad-dina, Allah ya zaba muku addini, fala tamutunna illa wa antum muslimuna, kar ku yadda ku mutu sai kuna musulmai, kar ku yadda ku mutu sai dai kuna musulmai. Da haka Allah ya gaya mana cikin suratul an'ami yake cewa a harcensa, ya qaumi inni, a harshen Annabi Ibrahim, ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun, ya ku mutane na, ni na kuɓuta yanzu ba ruwana da abin da kuke yin shirka. Inni wajjatu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal ardi hanifan wa ma ana minal mushrikin, yanzu ni dai na miƙa kaina wa ubangijin da ya halicci sammai da ƙasai, wanda nake bin addinin sa daidai, wa ma ana minal mushrikin, bana tare da mushrikai. Haka ya ƙara faɗa cikin suratul Zukhruf, wa iz qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun. Ka tuna lokacin da Annabi Ibrahim ya gaya wa baffansa, ya ce masa da ya kuma gaya wa mutanensa cewa innani bara'un mimma ta'budun, ni na barranta da gumakan da kuke bautawa, illal ladhi fatarani, ni wanda nake bautawa shine ubangijin da ya halicce ni, fa innahu sayahdin, domin shine ubangijin da zai shiryar da ni. Na'am.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce am kuntum shuhada'a iz hadara Yaqub al-maut iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Am kuntum shuhada, wai ko shin kuna nan ne, kuna nan iz hadara Yaqub al-maut, lokacin da mutuwa ta zo za ta riski Annabi Yaqub. Annabi Yaqub dan Annabi Ishaq ne, shi kuma Annabi Ishaq dan Annabi Ibrahim ne. Malamai sun saba, shin Annabi Yaqub ya tarar da Annabi Ibrahim ko kuma sai bayan Annabi Ibrahim ya rasu ne aka haifi Annabi Yaqub? A suka ce lallai wasu mafi yawa sun tafi cewa Annabi Yaqub a gaban Annabi Ibrahim ya tarar da Annabi Ibrahim, sai sa Annabi Ibrahim ma ya shigar da shi a cikin wancan ayar da muka karanta. To shine Allah yake faɗa a nan, wai shin kuna nan ne iz hadara Yaqub al-maut, lokacin da mutuwa ya riski Annabi Yaqub, iz qala li banihi, Lokacin da ya ce wa ‘'ya'yansa, mata abuduna min ba'di, wai idan na rasu wani ubangiji za ku bautawa? Qalu, ‘'ya'yan Annabi Yaqubu sai suka ce, na abudu ilahaka, za mu bautawa ubangijinka, wa ilaha aba'ika, da ubangijin iyayenka, Ibrahima, iyayenka nan su ne Annabi Ibrahim, wa Isma'ila, su ne shine Annabi Isma'il, wa Ishaqa, da kuma Annabi Ishaq, ilahan wahida, wanda shine Allah shi shi kadai, wa nahanu lahu muslimuna, gaba ɗayan mu mun yadda mu musulmai ne, addinin musulunci za mu bi. To a nan za ku ga da suka tashi ba da amsa sai suka ce ilaha aba'ika, ubangijin iyayenka, Ibrahima, Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ai kakansu ne. Wa Isma'ila, Annabi Isma'ila kuma baffansu ne, domin dan uwan babansu ne. Wa Ishaqa, shi kuma dan uwan, wato dan uwan mahaifin babansu ne. Wa Ishaqa, shi kuma shine mahaifin babansu, baban Annabi Yaqub. Suka ce za su bauta. To anan ne malamai suka ce ashe ana iya kiran kaka, ana iya ɗaukan kaka ya zamanto mazaunin uba. Sai sa in ka shiga gado zaka ga yadda ake batun asibci da sauransu, zaka ga kaka yana iya hawa matsayin uba. Saboda me? Kuma anan da aka zo aka ce misali wanda suke cewa a masu cewa misali Azara baban Annabi Ibrahim yana wuta, sai aka ce musu ai karka ji Alkur'ani ya ce wa Azara baban Annabi Ibrahim. A'a, Azara baffan Annabi Ibrahim ne, saboda al'adan Alkur'ani yana kiran baffa da uba, kuma yana kiran kaka da uba. Haka iyayen manzon Allah masu cewa hadisin Muslim ɗin nan, inna abi wa abaka finnari, wai wani balaraban ƙauye ya ce wa manzon Allah ina babana, sai manzon Allah ya ce masa inna abi wa abaka finnari, da babana da babanka suna wuta. Sai aka ce musu to ai annabi ba yana nufin babansa da ya haife shi ba, ai akwai Abu Lahabin, Abu Lahabin shi kuma baffan annabi ne, dan wan baban manzon Allah ne. Shi kuma sura ta sauka su kutum, Allah yana cewa tabbat ya da Abi Lahabin wa tab. Dan haka da manzo Allah ya ce inna abi wa abaka finnari, yana nufin Abi Lahabin ko yana nufin babansa Abdullahi? Yana nufin Abu Lahabin. Ashe ana iya kiran baba da baffa. Sannan Annabi Ibrahim babansa Azara ba babansa bane, saboda Alqur'ani cewa iz qala Ibrahimu li abihi Azara, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce wa babansa Azara. To da ya ce li abihi bai ce Azara ba, to da an san baban Annabi Ibrahim ne. Kaman yanzu kai ne kana zaune a cikin gida, a cikin gidan kunnan gidan family ne, akwai misali sunan babanka Amuru, akwai yayan babanka sunan shi Zaidu. To da mutum ya zo wajen babanka sai ya ce da Allah shiga cikin gidan nan ka kira mun babanka, sai ya yi shiru. Shiga cikin gida ka kira mun babanka. Cewa kalman babanka nan in an ce ka shiga cikin gida, kana shiga zaka kira babanka na ainihi ne, saboda ba faɗi suna ba. Amma in na ce shiga cikin gida ka kira mun babanka Zaidu, na ware ina nufin babanka Zaidu kanin babanka ko wan babanka, sai sa na kira suna. To da Allah ya ce iz qala Ibrahimu li abihi, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce wa babansa sai ya ce Azara. Aha, da ya ce Azara mun gano Azara ba baban Annabi Ibrahim bane, saboda kai ma da nace maka shiga cikin gida ka kira mun babanka sai nace Zaidu, da babanka ne bana bukatan faɗi sunan, zan ce kawai shiga cikin gida ka kira mun babanka ne. To ta nan ne malamai sai suka gano cewa tsatsan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya tsarkakakku ne, yanda annabi ya faɗa, ba masu bautan gunki ba. Manzon Allah ya ce ba abin da ya shafe ni na wautan jahiliya. Manzon Allah ya ce ma asabani wato milladun Adama ila ummi wato shay'un min uhuril jahiliya au kama qala mimma hadha ma'ana, yace tun daga kan Adamu har zuwa kan babana Sayyidina Abdullahi da Sayyidatuna Amina mahaifiyata, manzo Allah ya ce wautan jahiliya bai taba taba ni ba, ba su taba yin zina ba, kai sabo ma ba su taba yi ba, iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To anan Allah tabaraka wa ta'ala yana hakaito mana Annabi Yaqub yana yi wa iyalansa, ƴaƴan ƴan uwan sa Annabi Yusuf da ƴan uwansa kenan ko, cewan su kar su yadda su mutu sai suna musulmi. To anan za mu gane ashe yan uwa dukkan annabawan Allah gaba ɗayansu ba wani annabin da ba musulunci ya zo da shi ba. Duk annabawan Allah musulmai ne, sai dai a samu bambanci a wajen shari'a, shari'o'i suna bambanta, amma za ka samu dukkansu musulmai ne, dukkansu musulmai ne. Kamar yadda Allah tabaraka ta'ala ya faɗa, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah tabaraka ta'ala ya ce ba mu taɓa turo wani annabi ba face sai mun mai wayi Allah ɗaya ne, shi kadai za a bautawa. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya ce wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu, duk wanda ya riƙe wani abu ba musulunci ba, ba za a karɓa masa ba, wa huwa fil akhirati minal khasirina, a lahira yana cikin asararru. Annabawan Allah duka ɗaya ne, sai dai ka samu bambancin shari'a. Kamar yaya bambancin shari'a? Kun ga A zamanin annabawan da suka gabata a Taura, mutanen Annabi Musa, idan mutum ya je yanzu misali rigan nan, sai ya je yin fitsari, sai fitsari ya taɓa rigansa, to a ka'idar shari'an su ba ruwa za ka sa ka wanke ba, sai dai ka samu wani reza sai ka yanke gurin da fitsarin ya taɓa. Wannan kenan. Sannan idan ka je ka yi misali janaba ya taba jikinka haka, wani ruwaya suka ce sai dai ka sa janaban yanda ya taba jikinka, ka sa dutse ka yi ta goge gurin har sai gurin ya yi jini. Manzo Allah shi kuma da aka zo a shari'arsa sai Allah ya sassauta mana. Manzo Allah yana zuwa sai ya ce in ka taba ruwa yana taba tufafinka kawai shikenan, fitsari yana taba tufafinka sa ruwa ka wanke, ko najasa ya taba tufafinka. Shine mai alari yake gaya maka ko cewa mutum ne yana tafiya sai najasa ta safe shi, idan ya gane gurin da najasan ta taba ga sala muhalluha ya wanke gurbinta. Amma wa inil tabasat, in ta rikitar bai san ta taba nan ba ne ko nan, gasala sauba ko kullahu ko gusila saubu kulluhu, sai ya wanke tufafin gaba ɗayansa. To a zamanin manzo Allah haka yake, abubuwan da aka ɗorawa wanda suka gabata na da mu kuma saboda albarkan manzo Allah rahamarsa sai ta yi mana sauƙi. Hatta sallah, kun mun karanta hadisin Isra'i da Miraji, mun ga yadda Annabi Musa aka zo sallah da 50 aka bayar, maimakon salloli biyar da muke yi, asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i, sai aka sa salloli 50 a rana. Annabi Musa ya ce na yi gwagwarmaya da mutane na, ya Rasulullahi ba za su iya ba, je ka nemo musu ragi. Allah ya koma, aka yi ta ragewa sai da ta dawo biyar. Annabi Musa ya ce ka dai koma a je a rage. Annabi sai ya ce wallahi ina jin kunyan Allah, ni ba zan iya koma ba. Da ya koma za a ce an ɗauke ma babu sallah. To amma biyar ɗin da ta dawo Allah sai ya ce na mai da ita sallah biyar, amma kuma suna da ladan sallah 50 saboda alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To addinin musulunci addini ne na dukkan annabawa. Misali idan ka duba Annabi Nuhu alaihi salam, zaka ga yana faɗa yana cewa fa in tawallaitum fama sa'altukum min ajrin in ajriya illa ala Allah wa umirtu an akuna minal muslimin. Idan ku kun juya baya to ni fa ba wani lada nake nema a wajen ku ba, lada na yana gurin Allah. Wa umirtu, an umarce ni, an akuna minal muslimin, in zamanto daga cikin musulmai. Annabi Ibrahim alaihi salam shi ma zaka ga yana cewa iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin, shi ma musulunci yake kai. Annabi Musa alaihi salam yana cewa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimina. In kun ce kun yi imani da Allah to ku dogara ga Allah idan ku musulmai ne. Haka a mutanen Annabi Isa alaihi salam su ma zaka ji suna faɗa suna cewa wa iz Allah yana cewa wa iz auhaitu ila alhawariyina, lokacin da na yi wahayi wa hawariyawa almajiran Annabi Isa, anaminu bi, Allah ya ce Annabi Isa ka ce su yi ku yi imani da Allah wa bi rasuli, ku yi imani da annabin nan nawa annabin Isa. Qalu, sai suka ce amanna, mun yi imani, washhad bi anna muslimuna, Allah ka shaida mu musulmai ne. Haka Annabi Sulaimanu alaihi salam shi ma yayi kira zuwa kan musulunci ne, yana cewa innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wa tuni muslimin. Annabi Sulaimanu lokacin da ya rubuta wa Bilqis wasiƙa, ya je aka same ta suna bautar rana, suna bautan wasu abubuwa, sai ya ce innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Ga wasiƙa daga Annabi Sulaimanu, Allah ta'alu alayya, kar ku yadda ku mun girman kai, wa tuni muslimin, ku zo mun kuna musulmai. Bayan wasiƙan ya same ta kuwa abin da ta ce, rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Ubangiji na zalunci kaina, na musulunta tare da Annabi Sulaimanu, a cikin suratul Naml. Sannan dukkan annabawa gaba ɗaya Allah ya ce duk da musulunci suke aiki. Ya kumu bi annabiyuna alladhina aslamu lil ladhina hadu. Kaji annabawan da suka musulunta dukkan annabawa musulmai ne. Sai yasa ba wani annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya faɗa, mu mun yadda da dukkan annabawa. Za mu zo mu karanta hadisi a nan gaba, mun yadda da dukkan annabawa, amma annabawan nan gaba ɗayansu fa suna yin addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ne, shine musulunci. Allah ya sa mu dace. A tilka ummatun qad khalat, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wato waɗannan al'umma, Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da 'ya'yansu annabawan da suka gabata, Allah ya ce ummatun qad khalat, al'umma ne da sun riga sun shuɗe. Laha ma kasabat, ladan aikinsu ko abin da suka yi yana wajen su ne. Walakum ma kasabtum, kuma abin da kuka yi naku ne. Wala tusaluna amma kanu ya'maluna, ba za a tambaye ku game da abin da suke aikatawa ba. Dan haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake mana ishara a nan, za ku gane da wannan ayan ba a gadara da nasaba, ai ni dan wane ne, Ni dan shehi wane ne, ko ni jikan shehi wane ne, ko ni dan kaza ne, ba gadara da nasaba. Kowa ana son yayi aiki saboda Allah. Gashi yana gaya wa Yahudawa jikokin annabawa cewan iyayen kunnan fa laha ma kasabat, ummatun ne da sun yi aikin su ya riga ya shige, walakum ma kasabtum, kuma aikin ku yana kanku, in kun yi daidai ku ga daidai, in kun saba ku ga abin da ba zai muku daɗi ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu.
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu qul bal millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin. Su Yahuda wannan bayan manzo Allah ya gaya musu wannan, wai sai suke cewa annabi da musulmai, qalu suka ce musu kunu hudan, ku zamanto Yahudawa mana ku huta, au nasara ko ku zamanto kiristoci. Su kuma kiristoci suka ce ku zama kiristoci. Tatadu, in kun bi yahudanci in ji Yahudawa za ku shirya. Su ma kiristoci suka ce in kun bi kiristanci tatadu za ku shirya. Kul, Allah ya ce manzo Allah ka gaya musu, bal duk abin da kuka faɗa ba haka ba ne, addinin da za mu bi millata Ibrahim hanifa, addinin Annabi Ibrahim za mu bi, addini madaidaici, domin Annabi Ibrahim wa ma kana minal mushrikina, bai kasance daga cikin mushrikai ba. Sayyidina Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ya ce qala Abdullahi bin Suriya al-A'war al-Yahudi li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani mutum ba Yahudi sunansa Abdullahi bin Suriya al-A'war, sai ya ce wa manzon Allah, malhuda illa ma nanu alaihi, Muhammadu ai ba wani shiriya sai abin da mu muke kai, fattabi ina ya Muhammad, ka bi mu kawai ya Muhammadu, ta da kai ma za ka shirya. Wa qalatin nasara misla zalika, su ma kiristoci sai suka gaya wa annabi irin haka, suka ce ka bi mu mu kiristoci zaka shirya. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa qalu sun ce makku sun ce kunu hudan, wai ku zamanto Yahudawa, au nasara ko ku zamanto kiristoci, ta tadu za ku shirya. Qul, annabi ka ce musu, bal millata Ibrahim hanifa, mu addinin Annabi Ibrahim za mu bi, wa ma kana minal mushrikina, Annabi Ibrahim bai zamanto daga cikin mushrikai ba.
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Da suka ce muku ku zamanto Yahudawa ko ku zamanto Kiristoci, Allah ya ce ku ce musu ƙulu, ku ce musu amanna billahi, mu mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, da abin da aka saukar mana na wahayi na alqur'ani ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun yi imani da shi, wa ma unzila ila Ibrahima, da abin da aka saukar wa Annabi Ibrahim, wa Isma'ila da ɗansa Annabi Isma'il, wa Ishaqa da kuma Annabi Ishaq ɗan Annabi Ibrahim, wa Yaquba da Yaquba ɗan Annabi Ishaq, wala Sbadi da ƴaƴan Annabi Yaquba waɗannan Annabi Yusufa da sauran ƴan uwansa ɗin da jikokinsu, wa ma utiya Musa, mun yi imani da abin da aka ba Annabi Musa, wa Isa da abin da aka ba Annabi Isa na Linjila kenan ko, wa ma utiyan nabiyuna min rabbihim, kai mun yi imani da duk Abin da Allah ya ba annabawa na littattafai daga ubangijinsu. La nufarriqu baina ahadin minhum, mu ba ma ware wani ɗaya daga cikin annabawa mu ce mun yi imani da wannan ba mu yi imani da wannan ba. Wa nanu lahu muslimuna, mu mun mika kanmu wa Allah, mu musulmai ne wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma'ana yanda Yahudawa suka ce ba su yi imani da Annabi Isa ba, ka san Yahudawa ba su yi imani da Annabi Isa ba, suna kallon Annabi Isa a wajen su ma kafiri suke kiransa, iyazan billahi. Su ma Nasara sai suka ce to wasun su ba su yi imani da Annabi Musa ba. Kaga su sun karyata junansu. Sannan suka zo da Yahudawan da Nasaran suka ce duk ba su yi imani da manzo Allah ba. To amma abin da zai gwada maka addinin manzo Allah gaskiya ne, shi kuma manzo Allah da mu al'ummarsa sai muka ce duka mun yi imani ma unzila ilaina, abin da Allah ya saukar mana, wa ma unzila ila Ibrahim, da abin da Allah ya ba Annabi Ibrahim, sufi Ibrahim kenan, wa Isma'ila, da wanda aka ba Annabi Isma'il, wa Ishaqa, da Annabi Ishaq, wa Yaquba, da Annabi Yaqub, wa lasbadi, da jikokin Annabi Yaquba da 'ya'yansa, wa ma utiya Musa, da abin da aka ba Annabi Musa na Attaura, duk mun yadda da shi, wa Isa, da abin da aka ba Annabi Isa na Linjila, wa ma utiyan nabiyuna, da duk littattafan da Allah ya ba annabawa, min rabbihim, daga ubangijinsu, duk mun yi imani. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba mu ware ɗaya a cikin su mu ce mun yi imani da wannan ba mu yi imani da wannan ba, kamar yadda Yahudi ta ce ta yi imani da Annabi Musa, amma Yahuda suka ce ba su imani da Annabi Isa ba. Kamar yadda su Nasara suka ce sun yi imani da Annabi Isa ba su yi imani da manzo Allah ba. To mu ba haka muke ba, duk annabawa mun yadda da su. La nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimuna, kuma musulmai ne a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa cikin Suratul Nisa'i, yake cewa wa yuriduna ay yufarriqu baina Allahi wa rusulihi. Kafirai kullum burinsu su ga sun raba tsakanin Allah da manzanninsa. Wa yaquluna, suna cewa nu'minu bi ba'din, mun yi imani da wasu daga cikin annabawa, wa nakfuru bi ba'din, mun kafirta da wasu daga cikin annabawa. Wa yuriduna an yattakhizu baina zalika sabila, kullun su suna son wannan ne hanyar su ce sun yi imani da waɗannan ba su yi imani da wannan ba. To an samu hadisi daga Sayyidina Ma'qal bin Yasar ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aminu bit taura, ku yi imani da attaura, waz zabur, ku yi imani da zabura, wal injil, ku yi imani da Linjila, amma fa wal yasa'kumul qur'an, amma alqur'ani ya wadatar da ku. Ma'ana na yadda da Annabi Musa da aka saukar wa attaura, na yadda da Annabi Dawud da aka saukarwa da zabura, na yadda da Annabi Isa da aka saukarwa da injila, amma dan kasancewan attaura da zabura da injila zancen Allah ne, ba zan zo zan yi sallah kawai sai in ce to ai duk ɗaya ne, sai in ɗauko attaura in karanta, la ilaha illallah, ba haka, ka ɓata sallanka. Sai dai ka tsaya akan alƙur'anin nan da aka ajiye maka na manzon Allah, amma duka kuma ka yi imani da su. Da haka kamar yadda muka karanta ne shekaran jiya, Sayyidina Umar ya ɗauko attaura yana karantawa, yana ganin sun yi kama da alƙur'ani, sai aka ga manzo Allah yana ɓata rai, yana ɓata rai. Sai sahabbai suka ce Umar, ka lura annabi baya son abin nan da kake karantawa. Sai ce ya Rasulullahi, na ga abin duk ɗaya ne yayi kama da irin alƙur'anin mu. Manzo Allah ya ce in zo muku da shari'an nan faratas ga alqur'ani ya zama kuna waigen attaura da injila. Manzo Allah sai ce law kana Musa wa Isa hayyaini ma wasi'ahuma illa tibai. Da Musan da Isan suna nan yanzu suna nan, da sunan su ba annabawa ba, sunan su sahabbai, kuma ba za su iya komai ba sai dai su bi ni. Subhanallahi, girma annabi ya kai mala. Duk annabawan nan da kake gani fa Allah ya turo su ne a mazaunin su yi shimfiɗa da risalar manzo Allah. Kaf ɗinsu kowa in ya zo ba wai da'awarsa mustaƙilla ba ce, da'awarsa wato fitila ce take haska hanya da da'awar manzo Allah, annabi zai zo. Da haka dukkan su in sun zo sai sun yi bishara da manzon Allah zai zo. Kuma da annabi zai zo a zamanin Annabi Ibrahim, suna Annabi Ibrahim ba annabi ba, sunansa sahabi. Da Annabi Musa ya zo a zamanin manzon Allah, suna Annabi Musa ba annabi ba, sunan shi sahabi. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake. To shine manzo Allah ya ce duka attaura da zabura da Linjila mu yi imani da su, amma idan mun yi imani wal yasaukumul qur'an, amma ku riƙe alqur'ani, alqur'ani ya ishe ku. Da haka Allah ya dacar da mu. Na'am.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. قل تحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa in aminu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fasayakfikahum Allah wa huwa as-sami'ul alim. Sibghat Allah wa man ahsanu min Allah sibga wa nahnu lahu abidun. قل أتهاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. فإن آمنوا, to tunda kun ce musu su yi imani, fa in amanu, idan Yahudawa da Kiristoci da kuma masu bautan gunki suka yi imani, bi misli ma amantum bihi, da irin abin da ku musulmai kuka yi imani da shi, faqad ihtadaw, haƙiƙa sun shirya. Wa in tawallau, amma in suka ƙi yin imani da annabi da alƙur'ani suka juya baya, fa inna ma hum fi shiqaq, ka sani suna cikin musifa, suna cikin rarrabuwa. Annabi kar ka damu da sharrun su, fa sayakfikahumullah, Allah zai isar maka akan duk wani abin da suke gaya maka na sharri. Allah zai isar maka akan duk wani sharri da suke bibiyan ka da shi. Wa huwa sami'u, domin shi Allah shine mai jin duk abin da suke faɗa, al'alimu, masanin dukkan abin da suke aikatawa. Sibgatallah, wannan addinin da kuke kai ku tsaya a kai rinin Allah ne. Wa man ahsanu min Allah sibgha, wa yafi Allah iya rini, ma'ana rini ya rina ka da addini, ya rina ka da imani. Wa nahnu lahu abiduna, babu shakka mu ɗin nan masu bauta ne zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kul, ka ce da su ya Rasulallahi, atuhajjuna na fillahi, yanzu wai ku jayayya kuke da mu akan Allah Tabaraka wa ta'ala, har kuna cewa ku ne sha'abullahi al-muktar, wanda kuna cewa ba mai shiga aljanna sai ku. Atuhajjuna na fillahi, jayayya kuke da mu akan lamarin Allah, wa huwa rabbuna, bayan mun san shine Ubangijinmu, wa rabbukum, shine Ubangijinku, wa lana a'maluna, to amma babu komai, mun san aikinmu da muka yi, wa lakum a'malukum, kuma ku riƙe aikin da kuka yi, wa nanu lahu mukhlisuna, mu dai mun kadaita Allah, mun yi ikhlasi cikin bauta da muke masa. In an je lahira kowa zai je da aikinsa, Allah zai mana hukunci. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin suratu Yunus, Allah yake ce masa wa in kazzabuka ya Rasulullah, idan sun karyata ka, fa qul, ka ce musu li amali, aiki na nawa ne, wa lakum amalukum, kuma aikin ku naku ne, antum bari'una mimma amalu, ku kun kuɓuta ba ruwanku da abin da nake aikatawa, wa ana bari'un mimma ta'maluna, ni ma ba ruwana da abin da kuke aikatawa. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin suratu Ali Imran, Allah yake cewa manzo Allah fa in hajjuka, idan sun zo suna jayayya da kai, wai wani addini ne na gaskiya, musulunci ne gaskiya ko addinin su ne gaskiya, faqul, annabi ka ce musu aslamtu wajhi lillahi, ni dai na miƙa kaina wa Allah Tabaraka wa ta'ala, wa man ittaba'an, da wanda duk ya bi ni. Wa qul lil ladina utul kitaba, annabi ka gaya wa waɗannan wanda aka ba su littafi, Yahudawa da Nasara, wal ummiyina, ka hada tare da waɗannan jahilan Larabawan wanda ba su iya karatu da rubutu ba, ka ce musu a aslamtum, wai shin kun yadda yanzu za ku miƙa kai za ku musulunta? Fa in aslamu, in sun musulunta sun ce eh, fa qad ihtadaw, to sun shirya. Wa in tawallaw, amma in suka yi girman kai suka juya baya, fa inna ma alaikal balag, rabu da su ya Rasulullahi, kai dai kawai ka isar musu da saƙon. Wallahu basirun bil ibad, Allah Tabaraka wa ta'ala basirun, masani ne akan dukkan abin da bayinsa suke aikatawa. Na'am.
أم يقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce am taquluna ko am yaquluna, duka akwai qira'a. Am taquluna inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wa lasbata kanu hudan aw nasara. Qul a antum a'lamu am illah ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. Am taquluna, wai ko shin cewa kuke, inna Ibrahima, lalle Annabi Ibrahim, wa Isma'ila da annabi Isma'il, wa Ishaqa da annabi Ishaq, wa Yaquba da annabi Yaqub, wa lasbada da jikokin annabi Yaqub da 'ya'yansa, kanu hudan, cewa kuke wai su sun kasance Yahudawa, au Nasara, ko sun kasance Kiristoci. Kul, manzo Allah ka ce musu, a antum a'lamu, shin ku kuka fi sanin Allah, ku kuka fi Allah sanin su suwaye waɗannan annabawan? Ku ne kuka fi sani amillah, ko Allah ne ya fi ku sani? Allah ya ce wa man azlamu, babu wani wanda ya fi zalunci mimman katama shahadatan indahu min Allah, fiye da wanda ya ɓoye shaida na abin da ya sani na gaskiya, ya ɓoye daga wajen Allah, ya san gaskiya daga gurin Allah amma ya ɓoye. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Allah Tabaraka wa ta'ala bai zama marafkani game da abin da kuke aikatawa ba. Wato abin da Yahudawan nan suka sani suka ɓoye shine a littattafan su karankaf Allah ya gaya musu manzo Allah. Sun san manzo Allah gaskiya ne, akwai manzo Allah cikin Attaura, cikin Injila, cikin Zabura, duk sun sani, amma sai suka ɓoye. Allah sai ya ce to wa ya fi zalunci fiye da wanda ya ɓoye abin da ya sani na shaida wanda ya sani daga gurin Allah? Amma wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Allah bai zamanto marabka ne akan abin da kuke aikatawa ba. Tilka ummatun qad khalat, annabawan nan da muka lissafa wasu al'umma ne wanda sun riga sun shuɗe. Laha ma kasabat, ladan abin da suka aikata nasu yana gurin Allah, walakum ma kasabtum, kuma abin da kuka aikata za ku samu sakamakon sa a gurin Allah. Wala tusaluna, sahabban annabi kar ku damu, ko har kuma Yahudawan ku sani ba za a tambaye ku ba amma kanu ya'maluna, game da abin da waɗannan suke aikatawa. Da haka Allah ya datar da mu, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, ina ganin za mu tsaya a nan saboda mun zo kaman kan izu. Insha Allah gobe sai mu tashi akan izu sai qulu sufaha'u minan nasi ma wallahu an qiblatihim. Da haka yan uwa muna daɗa tini, abin da muke tunatarwa shine kadda ya mance da watan da muke ciki. An san wannan wata ne mai alfarma, wata ne wanda a cikinsa na farko a nemi Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta mu wato samun rahamansa da gafaransa, ya azurta mu samun rahama da gafara. Sannan kar mu mance da gaske ne halin da ƙasar nan take ciki, mu yawaita wa ƙasar nan addu'a. Idan mun yawaita addu'a, sannan kuma kowa yana da irin nasa damuwa, yana da irin nasa damuwa, a yawaita addu'a da daddare, kar a ya zamanto yanayin bacci kawai, azumi ya sa an gaji, ana shan ruwa shikenan a yi ta bacci, a yi ta bacci sai lokacin suwar. A tashi duk kankantar lokaci a yi sallah, a roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala, ka gaya wa Allah buƙatu, a yi ta addu'a. Babu irin idan kana son ka samu biyan buƙata, yawanci duk za ga mutane yanzu ana kukan babu babu babu. To akwai wani babban sirri wanda wallahi in kai mubasharatan zaka gani kawai, zaka gani yaqinan sai ya kama. Duk abin da kake yi kake da damuwa a ciki, rashin babu ne, a'a abinci ne, kayan sallah ne, mai ka riƙe istighfari. Amma kar ka yi abu kaɗan. Shi Allah ya ce, manzo Allah ya faɗa, Allah yana son inna Allah yuhibbul mulhina fi du'a, Allah yana son masu naciya a addu'a. To kar ka zo misali ka ce ai yanzu nan na zauna na yi istighfari 100. Ba wai istighfari 100 ba ta da girma ba ne, tana da girma, amma ka yi da yawa. A rana ka yi 10,000, ka yi kaza, duk abin da kake so in kana istighfari Allah zai baka. Haka Alqur'ani ya gaya maka, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana gaffara. Ka ce ku yi ta istighfari wa Ubangijinku kuna neman gafaransa, innahu kana gaffara, Allah zai yafe muku laifinku. Ba zunubi kake tsoro ba, yi istighfari zunubin zai kau. Sannan in ruwa ne baku da shi, ruwan sama ya ɗauke, Allah ya ce yursilis sama'a alaikum midrara, Allah zai buɗe sama ta zamo kaman indararo, ta yi ta muku ruwa. Sannan kuɗi ne baka da shi, wa yumdidkum bi amwalin, Allah zai maka madadi na kuɗi. Allah zai maka madadi na kuɗi. A wani wuri zai baka ƴaƴa, zai baka kuɗi, zai baka gonaki. Da haka a yawaita istighfari. In ka zauna Ko da irin wannan carbi namu zaka ga so tari kila mutum kana cikin kasuwa ko zaka je wani guri zai maka wahala ka zauna ka yi ta jansa haka. To ka nemi irin carbi na dannawa a hannu ɗin nan. Kawai kana zaune ko cikin bangida kake, kar ka fasa, ko akan shadda kai ta yi, ka ga ikon Allah, zaka ga mamaki. Lokaci ɗaya kawai zaka ga abubuwa sun canza maka. Zaka samu rahamar Allah tabaraka wa ta'ala, zaka samu biyan buƙata da sauransu. In komai dai damuwa Allah zai yayi. Sannan kuma ita neman gafaran Allah. Sannan muna ƙara kira ga wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya hore musu, babban aikin da mutum zai yi bayan addu'a a wannan watan wanda Allah yake so, a taimaka da ciyarwa. Taimaka da ciyarwa. Za a zo a sha ruwa, in kana da naira 50 ko dabino ne sayar mutum ɗaya, biyu, uku ka ba su su buɗe baki da shi, akwai babban alkhairi. Manzo Allah ya ce wanda ya abin nan ya sa mai azumi yayi buɗe baki da abin da ya bashi, to Allah zai bashi lada irin ladan mai azumin bayan kai ladanka. Sannan kuma sadaka tana buɗe ƙofofin alkhairi. Da haka muna kira ga jama'a a yawaita sadaka a wannan lokacin. Mutane suna cikin kunci, ana cikin matsatsin rayuwa, to wanda yake da shi ya taimaka wa wanda bai da shi. A haka ne za mu gudu tare mu tsira tare, saboda wanda shi ma bai da shi din ya ji a ransa cewa ya shiga wani wata mai alfarma, duk damuwansa Allah ya yi masa. Da haka Allah ya ɗauke mana damuwa, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu karanta qul huwa kafa uku. Allah ya gafarta wa mamatanmu, musamman babanmu Alhaji Hamza da su Malam Shayibu da sauran iyayenmu. Jiya akwai ana gaya mun an ce a tsakanin 'yan watannin nan, tsakanin kakanninmu da iyayen malungun nan, sai da muka rasa kusan mutum 11. Haka ake. To Allah ya gafarta musu da al'umma annabi gaba ɗaya. Ga Alhaji Bala, Alhaji Umaru Launi, shi ma ya rasu, Allah ya gafarta masa. Za mu karanta qul huwa kafa uku, salatul fati kafa uku. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, qul huwallahu salli Allah salli ala sayyidina Muhammad wa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih wa al-Katib nasir nasir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nasir nasir. Akraka Allah, bismillah.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Abinda muka ji na Allah sa mu yi amfani da shi, Allah sa mu yi amfani da abin da ka gaya mana, Allah sa mu yi amfani duniyar mu da lahirar barkacin sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Fatiha, salatul Fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren matashin malamin addinin musuluncin nan mai hazaƙa, wato a Sheikh Abul Fatai Sani Attijani kenan aka saurara a yayin da ya shayar da mu tafsirin Alƙur'ani mai girma na rana na 4 ga watan azumin Ramadana a wannan ta shekara ta 2024. Allah Ubangiji ya saka Sheikh Abul Fatai Sani da alheri da irin wannan namijin ƙoƙari da yake yi, sannan kuma Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin aiki da abin da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya koyar da mu, tare da fatan Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu, ya sa muna cikin wanda Allah yake yanta a wannan wata mai albarka, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.